Allah ya sa wa karatun da suka yi albarka. To ku saurara ku ji. Idan kuka tuna tun farkon wannan shekara, na taɓa gaya muku cewa wannan shekarar shekara ce ta zagin malamai. Ba sani ba ko kun tuna. A nan Katsina na gabatar da wannan lakca a Kandahar. Me yasa nace? Saboda shekarar zaɓe ce, shekara ce ta siyasa. 'Yan siyasa kuma malaman sunna mun ba su wahala. 2015 sun gama fiddo kuɗi, muka sallame su. 2019 nan ma muka fito aka yi ɗauki ba daɗi, muka kewaye ƙasa, muka isar da saƙo, al'umma ta karɓi saƙon. Kowa ya san cewa ba don tsayuwar da ƙungiyar Izala ta yi a wancan karan ba, yana da wahala wannan gwamnatin ta ci zaɓe. Amma tsayuwa da ƙungiya ta yi, aka samu taimakon Allah Maɗaukakin sarki, aka samu nasara. To wannan abin ya damu 'yan siyasa, wannan yasa suka ɗana tarko. Yaya za su yi kame ranar zaɓe su zubar da mutuncin malamai, yadda malamai in sun kira matasa da jama'a ba za su ansa ba? To abin da ba sani ba shine sai riga sun makara. Too late to cry when the head is cut off. Sun riga sun makara, kuma makarar ma makaran kubara. Wannan ne dalilin da yasa tun daga lokacin ake ta bin hanyoyi daban-daban na ya za a zubar da mutuncin malamai, musamman malaman ƙungiyar Izala. Musamman malaman ƙungiyar Izala. Masu bin yanar gizo za su ga kamar duniya za ta tashi akan Alaramma Ahmad Suleiman, wai saboda ya yi wa Atiku addu'a, sannan ya bar Atiku ya sake koma wajen Tinubu ya yi wa Tinubu addu'a. Da labarin tambaye ku, Alaramma Ahmad Suleiman shine mutum na farko da da yana wata jam'iyya ya bari ya koma wata jam'iyya? To me yasa sauran ba a zage su ba sai Alaramma? Suwaye manya-manyan 'yan siyasar Najeriya? Duk manya-manyan 'yan siyasa da ake da su a Najeriya, in ban da 'yan kaɗan a cikinsu, irin su Ahmad Sani Yariman Bakura, irin su Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, wasu 'yan kaɗan, mafi yawansu babu wanda bai canza jam'iyya ba. Mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ni na san 2015 ya tsaya takara a jam'iyyar APC. Ƙarya ne? Da aka tura gaba ya fita. Ko bai fita ba? Ya koma wace jam'iyya? Ya sake koma jam'iyyar PDP ya tsaya takara. Ita kanta APC da ya tsaya a 2015, kamin wannan lokacin ya yi mataimakin shugaban ƙasa wa Obasanjo a wace jam'iyya? A PDP. Da suka samu matsala ya bar PDP, kuma bai shiga ANPP ba, ya kafa sabuwar jam'iyyarsa. Haka ne? Da aka tura gaba ya sake barota, ya koma wace jam'iyya? Ya sake komawa PDP. Sannan ya sake baro PDP ya dawo APC. Sannan ya sake baro APC ya sake komawa PDP. Ɗan takarar jam'iyyar kayan marmari, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP. Ƙarya nake?
Daga baya ya fita ya koma wace jam'iyya, ya dawo APC ko?
Na'am.
Bayan ya dawo APC ya tsaya takarar sanata a APC ya ci zaɓe. Daga baya kuma da aka samu matsala ya sake barin APC ya koma ina? Ya sake komawa PDP. Daga baya da ya samu matsala a PDP ya gaba ta gamsar da shi ba, ya sake fita ya kafa sabuwar jam'iyyarsa, ita ce mai NNPP. Duk masu zagin Alaramma Ahmad Suleiman ɗin, waye zagi wayannan? Tana yawa ka ce ai ba malamai ba ne. To mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ba malami ba ne? Ya yi gwamna shekara 8 a jam'iyyar ANPP ko? Daga baya ya fice ya koma PDP, ya minista a zamanin Jonathan a jam'iyyar PDP, ministan ilimi. Haka ne? Da aka tura aka tura ya sake ficewa daga PDP ya dawo jam'iyyar APC. Da suka zo suka samu matsala da mai girma gwamnan Kano, ya ga bai gamsu ba, ya sake ficewa daga APC ya koma mai kayan marmari NNPP. Nan ma da ba su fahimci juna ba da mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya sake ficewa daga nan ya sake komawa ina? PDP. Yanzu yana cikin PDP. Wai waye zage shi? Jam'iyyar nan duka wacce aka gani a Ƙur'ani? Ba harkokin neman abinci ba ne? Duk wanda ke gwagwarmaya a cikin jam'iyyu nan me ake nema? Su ci zaɓe su samu abinci. Me bambanci kana sai da dankali, kaga dankali bai tafiya ka fasa ka koma gwaza, da ka samu matsala ka bari ka koma gwanjo, da gwanjo ya kakare ka koma takin zamani, da ya kakare ka koma kabu kabu, ka koma agwagwa da buje. Me bambanci cikin wannan? Amma wa kuka ji an zaga? Sai ana rama Ahmad Suleiman. Wai saboda da yana tare da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar a PDP, ya masa addu'a. Daga baya kamar yadda ya bada labari ya samu matsala da waɗanda ke tsakani, ya ga abin ya kakare ya gudu ya sake koma APC wajen Tinubu, yana ganin kamar can zai ɗan fi gurgura, ya je masa addu'a. To me laifin shi? Inda duk waɗancan ba su yi laifi ba, shi mai laifin shi? Kenan matsalar guda ɗaya ce, mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. An rasa yadda za a yi a zagi malaman sunna, a zagi malaman addini. Bari a yi amfani da yadda dama da aka samu, wani alaramma ya yi wani addu'a, ya koma ya yi wani addu'a. Da kunne na nake ji yana cewa wannan addu'ar tun da a mimbarin siyasa ya yi waƙa ce, sunan Allah ba ka kira. Mai faɗin wannan magana kuma kan mimbarin juma'a yake faɗa. Maluma nawa ne yanzu suke hawa mimbarin juma'a su yi wa ɗan takararsu kamfen akan mimbarin juma'a? Ba ku taɓa ji ba? Waye zage su? Su ba su yi laifi ba, ba siyasa suke ba, tunda wanda kake so suka yaba. Abin da za ku ji na faɗa muku wannan, farawa aka yi, ba ƙarewa aka yi ba. Musamman ma da aka ji ƙungiyar Izala har yanzu ba ta yi magana akan siyasar ba. Kullum abin da muka ce ai ta addu'a, ya Allah 'yan takarar nan da Atiku Abubakar mai girma Wazirin Adamawa, da Bola Ahmed Tinubu, da mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, waɗannan guda uku da dukansu musulmai ne. Ƙarya nake? Ya Allah, duk wanda ka san mulkinsa a Najeriya zai zama alheri ga Najeriya da addinin musulunci da musulmai, ya Allah ka bashi. Duk wanda ka san ya samu wannan mulkin, mulkin zai zama matsala wa Najeriya, ya zama matsala wa musulunci, ya zame mana matsala mu al'ummar musulmai, ya Allah ka hana shi. Wannan ita ce addu'ar da shugaba ya ba da umarni mai ta yi. Ya ce mai ta yin wannan addu'a har Allah ya haska mana mu ga waye kamata mu rufa wa baya. Idan kuma muka ga wanda ya kamata mu rufa wa baya, za mu ba ku umarni mu ce ga wanda iya fahimtar mu tsakaninmu da Allah, idan aka zaɓe shi zai taimaki Najeriya, zai taimaki musulunci, zai taimaki musulmai. Iya ijtihadi za mu yi, muna iya yin daidai, muna iya yin me kuskure, saboda ba mu shiga cikin zuciyarsa ba. Amma iya abin da muka gani na zahiri da fahimtar mu, da shi za mu yi aiki. Wannan umarnin zai zo ƙasa gaba ɗayanta. Za ku yi biyayya? Za ku yi biyayya? Duk wanda tsakaninsa da Allah idan umarni ya zo zai biyayya, daga hannu ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. ‘Yan dagaji kun makara. Ba ku ba san me ake cewa izala ba. To ku saurara ku ji. Ina shigowa daga Najeriya, abin da aka fara turo min shine clip na wani limami. Wallahi ban taba ganin shi ba, ban taba jin sunan shi ba. Kuma duk wanda na tambaya sai ya ce min bai taba ganin shi ba, bai taba jin sunan shi ba. Ya hau kan mimbari ya faɗi abin da ya ga dama akan shugaban izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau. Ya faɗi abin da ya ga dama a kaina. Ya faɗi abin da ya ga dama akan yan izalan ma. Kuma a ciki ya tabbata mana ba ɗan izalan ba ne shi. Don cewa ke ku yan izala kun ji kunya, kenan shi baya ciki. Ba shi ne damuwata ba. Bahaushe ce in ka ji yaro ya ce makaho ya ce a yi wasan jifa ya taka dutse. Duk wanda kaga ya fito zai maganganu irin wannan, ba shi zaka kalla ba, wa ya sa shi? Kuma mun san masu sa shi, masu sa ire-iren wayannan mun san su. Kuma za a zo lokacin da za mu kira muku sunansu akan mimbari mu tsine wa matsiyata albarka, kuma mu tasa su gaba sai mun ga bayan dukkan wani political ambition ɗinsu a Najeriya da yardar Ubangiji. Amma da yake matsorata ne, idan za su saka ba za su iya sa wani babban malami fitacce ba, don sun san in ka sa babban malami fitacce ya taɓa mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kuma lokacin za mu fito mu masa tonan siliri, mu masa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. To ba za su yi da su yi wannan ba, sai su nemo wani banza, wani sakarai, kamar yadda 'yan Boko Haram suke yi. Idan za su ba da bom a je a jefa, ba za su samu mai hankali ba, sai su samu yaro ko yarinya mara hankali mara wayo, sai su ɗaura mata sai su tura ta. Idan kuka kama ta, ku rasa yadda za ku yi da ita. In kun ce wa ya sa ki, ta ce bata sani ba. In kun ce ku doke ta, bata kai a dake ta ba. In kun ce ku ɗaure ta, bata kai a ɗaure ta ba. To yadda suke yi haka waɗannan 'yan siyasan da ke turo irin waɗannan banzan suke yi. Ba za su turo wani malami mai ta'asiri da aka san shi ba, sai su samu wani banza, wani sakarai, just a zero behind a decimal point.
Sai su turo shi ya zage ku. Idan kun maida masa martani, kun ma maida shi yanzu an san shi, da banza ne, babu wanda ya san shi. In kun maida mar martani, kun maida wa martani, kun yi wa banza martani. In kun ce bari ku kamo shi, ku kawo shi gaban kotu, ku tabbatar da kasafin da ya muku, a ɗaure shi. In kun ɗaure shi yanzu kun ɗaure banza, dama ɗan tasha ne, ɗan iskan gari ne, banza ne dama. Sai ya zama an ɗaure kashi ko an ɓata igiya. Kun gane yadda shegantaka take? Shi kuma wataƙila iya abin cefa ne aka bashi, shi kenan an gama. In ka sa an ɗaure shi, in ya fito a ce ga wanda ya rigima da su Sheikh Kabiru Gombe aka ɗaure shi. Wai wani lalle babban mutum ne tunda har ya rigima da su. Alhali wani banza ne a gefe. To irin su irin su suke zabowa. Sai sun samu banza sannan su turo. Wanda in ka mai martani bai kai ka masa martani ba. In ka kamo shi ka ce ka gurfanar da shi, ka bata kanka, dama shi bai da aiki, dan iskan gari ne kawai. Ya samu masallaci ya makale. Kun gane karatu? To amma duk da haka zan yi magana kaɗan. Ba saboda shi ba, saboda waɗanda suka turo shi. Sannan kuma shi ɗin ku jira ku ga matakin da za mu ɗauka. Za mu ɗauki matakin ba don shi ba, don watakila waɗanda su ka turo shi su samu inda za su ɗan leƙo kansu jama'a su gansu. Cikin maganganun da yake faɗa shine 'yan izala, musamman shugaba Balalau da Kabiru Gombe, sun je wajen Janar Buhari, sun ci kuɗi, sun ci kuɗi. Bayan sun gama cin kuɗi suka bar shi suka tafi wajen Atiku. Atiku ya ba su kuɗi, ya ba su kuɗi, sannan ya saya musu motoci 406 406 suka raba wa malumansu. Sannan suka sake cin amana Atiku, suka sake koma wajen Bola Ahmed Tinubu, nan ma suka karɓi kuɗin shi, suka ci kuɗi, suka ci kuɗi, ko ba su maida wa Atiku Abubakar da motocin shi ba da kuɗaɗen da ya ba su. Zancen kun ga zancen banza ne. To amma duk da haka za mu faɗi kalma ɗaya. Kuɗin bai faɗi nawa ba ne, bai faɗi ya aka yi aka ba mu kuɗin ba. Akawun aka sa mana ko ka turo mana aka yi? In akawun aka sa mana a wani banki, in turo mana aka yi, wa aka ba ya kawo? In hannu da hannu aka ba mu, a ina aka ba mu? Bai ce komai akan wannan ba. To amma akalla ya ce Atiku Abubakar da girma Wazirin Adamawa ya raba mana motoci ko? Buhari kuɗaɗen da ya ce mun ci, mun ci wajen Buhari, bai faɗi yadda aka yi muka ci kuɗin ba. Bai faɗi adadin kuɗin nawa ba ne. Sannan Janar Buhari da ya tashi ba mu kuɗin, a banki ya sa mana ko a ina ne aka ba mu? Ta ina? Bai ce komai ba. Suna da dabarbarun da suke yi, da dabarbarun suke ce menene dabarbarun, bai faɗi dabarbarun ba. Mun je wajen Bola Ahmed Tinubu, shi ma an ci kuɗi, bai faɗi nawa ne kuɗin ba. Bai faɗi ta wace hanya aka ba mu kuɗin ba. Wataƙila mun gurfanar da shi gaban kotu zai faɗa, in Allah ya yarda. Amma dai bai faɗa ba yanzu. To kamin lokacin, ina challenging ɗin duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya. Duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya ina challenging nashi. Na kife da ƙwarya, ban ɗauke ko mutum ɗaya ba. Duk ɗan siyasan da ya san Janar Buhari ya ɗauki ƙwandala ya bamu kamin mai kamfen a zaɓe shi, ya fito ya faɗi ƙwandalar da inda aka bamu da yadda aka bamu ita.
In ya rufa mana asiri, Allah ka tsine masa albarka. Duk wanda ya san kwandala da Janar Buhari ya bamu don mu zaɓe shi ko mu masa kamfen, ya rufa mana asiri bai fito ya tona mana asiri ba, Allah ka tsine masa albarka don ya cuci al'umma. Na yi wa'azi a nan Katsina, haka ne? Na yi wa'azi a nan Katsina, na ce Janar Buhari daidai da ofis na sharan banɗaki bai taɓa kiran ƙungiyar Izala ya ce saboda aikin da kuka mun ga ofis na baku domin ku rinka samun wani abu ta hanyar ofis ɗin ku riƙe hanyar ku ta da'awa ba. Idan akwai wanda ya sani ya tona mana asiri. Ban ce muku babu wani ahalin sunna a cikin gwamnati ba. In an ɗauki wani ahalin sunna a gwamnati, an ɗauke shi ne saboda alaƙarsu, ba saboda mu ba, kuma ba mu ya wakilta ba, kuma shi ma ya san bai wakilce mu ba. Kuma idan ya taɓa ɗaukan kwangila ta ₦10 ya bamu, shi ma ya fito ya tona mana asiri. In ba haka ba, Allah ya isa ba mu yafe masa ba duniya da lahira. Kowane ne shi. Na faɗa nan Katsina, na maimaita a Sokoto, na maimaita a Jigawa, har yau an samu mutum kwana ɗaya da ya fitowa. Kaduna, Zaria, ba inda ban zagaye Najeriya na faɗa ba, akwai wanda ya taɓa fitowa? Sai kawai wani banza da babu wanda wani banzan a banza, wai sauna kira mani sha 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 in kaga sakare ku ta huta ne. Wai shi ne yanzu yake magana a madadin Najeriya cewa babu Janar Buhari ya babu kuɗi. Bayan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa, ku saurara ku ji, na yi challenge ɗin Najeriya gaba ɗayanta da kowane ɗan siyasa. Idan Janar Buhari ya taɓa ɗaukan kwangila ko da ta siyo tissue paper, ya ce Izala ga kwangila na baku ta siyo toilet paper don ku ci riba ku yi aikin da'awa, don Allah in ka sani ka tona mana asiri. Na yi challenge Najeriya gaba ɗayanta. Kun san dalilin da ya sa mai magana yake faɗa? Saboda shi ai kamar yadda kake haka tunaninka yake. Shi aikin da yake yi watakila kwangila aka bashi ya karɓa ya sa aljihu, dole ya ɗauka cewa ba sauran mai yi dan Allah, kowa ma kwangilar aka bashi. Na yi challenge Najeriya gaba ɗayanta. Da a ce an ba ƙungiya kwangila, da yanzu Najeriya ba ta kama da wuta ba, da yanzu ba a fito ba. Kamfanin Al'ahali Security, ministan Abuja ya ba su aikin gadi. Sai da aka fito kamar za a ƙona Najeriya cewa an ba kamfanin Sheikh Balalau kwangila. Sai da ya fiddo da aka fiddo da takardun kamfanin, aka samu ya taɓa riƙe chairman na board of trustee na kamfanin, daga baya ya resigning, sannan wutar ta mutu. Gadi ma aka ba kamfani ana zargi yana da alaka da Sheikh Balalau, aka tada bore kamar Najeriya za ta tashi. Shi ne za a ɗauki kuɗi ko kwangila ko wani abu ya bamu Najeriya ta zauna shiru. Munafikan Allah ta'ala. Yanzu kai munafiki da kake wannan maganar, inda ka san wata kwangila ko wani kuɗi da aka ɗauka aka bamu, da har cek ɗin baka fito da shi ba. Me yasa aka gagara? Saboda ƙaryar banza ce da wofi. Na'am, na tsaya nan na gaya muku manyan-manyan project da ƙungiya ta yi. Mun gina katafaren masaukin baƙi a Abuja, ba gudunmuwar Janar Buhari ta kwandala a ciki.
Na gaya muku ko ban gaya muku ba? Mun yi Sunna TV, abinda mun yi Manara TV, ba gudun wasa ko kwandala a ciki. Mun yi Manara TV ta Turanci, ba gudunmuwarsa a ciki. Mun yi Manara Radio, ba kwandalarsa a ciki. Muna gina katafariyar university, wallahi kwandala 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 gwamnatin tarayya bata babu a ciki. Yan kasuwa ne suke babu gudunmuwa. Mun gina katafaren masallacin Juma'a a birnin tarayya Abuja. Allah ka saka wa Janar Buhari da alkhairi. Har abada ba za mu manta ba, shi ya zo da kansa ya buɗe mana masallacin. Mu a wajenmu wannan ya fi ya ɗauki miliyan 100 ya bamu. Shi da kansa ya zo jagoranta ya buɗe mana masallaci. Amma dai bai ba da kokobo ba. In kuma akwai wanda ya san kobo da ya bamu, idan ya rufa mana asiri Allah ya isa. Kattin banza kattin wafi marasa addini. Ba abin da ya dame ku da addini sai kullawa musulunci sharri da kullawa masu da'awa sharri. Aikin ku kawai kenan. Yanzu abin ya lalace, wai da malama kuke amfani. Sai a samu wani dan tsumburburin liman yunwa za ta kashe shi, a dan bashi wani abu ya sa aljihu, kawai ya zo ya hana su miƙa yana zagin mutane. Wallahi babu wanda ya isa ya taɓa mu, baki mu ba haila yake ba. Ba wanda ya isa mana ƙarya ya taɓa mu bai ji mu ba. Wannan sharan fage ne nake yi. Daga yanzu an buɗe layi daga nan har ya zaɓe. Wanda ya raga mana Allah ya isa. Ba mu yafe ba. Kuma wallahi daga ran da kace zaka zagi ƙungiyar Izala, ƙungiyar da'awa da malumanta, daga ranar tausayin ka nake ji. Saboda na san aikin da maluman suke yi ba irin shi kake yi ba. Allah yana kishin aikin da suke yi. Allah ba zai baka ka zauna lafiya ba. Watan kunyatar ka ya kama, ka jira bala'i da zai same ka. Ƙarya nake. Duk waɗanda suka taɓa mu a baya, wane ne bai shiga bala'i ba? Yanzu har shi wancan da maganar da ka faɗa mun je wajen Atiku Abubakar mun ci kuɗin Atiku Abubakar, ƙarya kake yi. Idan ka san ƙwandala da Atiku Abubakar ya bamu, faɗi akawun ɗin da aka sa mana kuɗi, faɗi adadin kuɗin, ko faɗi wa aka ba kuɗin ya kawo mana a ofishin ƙungiya muka raba, ko ya kawo mana a gidajenmu. Ka fito ka faɗa. In baka faɗa ba Allah ya isa. Munafikin Allah, fito ka faɗa. Maganar da kake maganar cewa mai girma Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya sai motoci ya bamu mun raba wa malumanmu, ƙarya kake yi. Ba mota ba, ba ƙurƙura ko agwagwa da buje ba, ba keke ba, ko wulbaro mai girma waziri bai saya ma ƙungiyar Izala ya ba mu raba wani ba. Munafikin Allah, ƙarya ce kake yi. Wa'anda kuma za ka yi bayani a gaban kotu sai ka faɗi motocin da wa'anda aka baiwa da ran da mai girma Wazirin Adamawa ya bada su. Ba cewa na mun fi ƙarfin ya bamu ba. In ya ɗauki mota ko guda 100 ya bamu mu raba wa malamai su yi harkar da'awa, ni a waje na ci gaba aka samu, ba asara aka yi ba. Ya raba wa 'yan siyasa ma. Idan zai raba wa 'yan siyasa baka ga laifin shi ba, bai kamata ka ga laifin shi in ya raba wa malamai a je a yi wa'azi a yi da'awa isa da saƙon Allah ba. Amma dai ba a bamu ba, ko kwara ɗaya ko taya. Ba ma wannan ba, tarurruka da muke yi na ƙungiyar Izala bai taɓa halartar ko ɗaya ba. In kuma ka taɓa ganin shi ka faɗa.
Bai taɓa aiko mana da gudunmuwa ba. Yadda na magana akan Janar Buhari, suna Manara TV da muka bai ba mu kwandala ba, ba kwandala shi. Manara English ba kwandala shi. University da muke ginawa ko kwandala bai ba mu ba. In kuma akwai wanda ya san ya ba mu, fito ka faɗa munafiki. Ka ta fara masaukin bakin da muka bai ba mu kokobo ba, ba kwandala shi a ciki. Masallacin Juma'a da muka gina Abuja ba kwandala shi a ciki. Duk motocin da muke zirga-zirga da su na ƙungiya ba kwandala shi a ciki. Kai da kace mun je wajen mai girma Wazirin Adamawa mun karɓo kuɗi da motoci, sai ka fito ka gaya wa mutane nawa ne kuɗin, ta ina aka ba mu motocin guda nawa ne, wa ya kawo su, ta ina aka kawo su. Talauci ba hauka ba ne, dan yunwa za ta kashe ka. Bai kamata ɗan siyasa su yi amfani da kai, ɗan tsumburmuri su baka kuɗi don ka zagi malaman sunna masu da'awa ba. Wani zai ce me yasa nace talauci ba hauka ba ne? Domin daga irin maganganunsa na sunsuno akwai baka hassada ta talauci a ciki. Don a ciki abin da yake faɗa shine motoci irin wanda shugaban ƙasa ke shiga irinsa suka bi Gombe da Sheikh Bala Lau suke shiga. Kawo min aya Qur'ani da ya ce shugaban ƙasa ya shiga mota mai kyau, ni in shiga mara kyau. Ba ku an samu ba. Kawo min aya da ta ce shugaban ƙasa ya kwana a gida mai kyau, da kace muna gina gidaje, ni kuma Kabiru Gombe in kwana a gida marar kyau ba, in kwana a gidan kara. Kawo min aya da ta ce shugaban ƙasa ya sha farfesun kaji da jollof rice da white rice with salad da kidney da liver da chips da omelette da shish kebab da miss grill, ni kuma in ci ɗan wake da dambu, saboda ni Kabiru Gombe mai wa'azi ne, shi shugaban ƙasa ne. Kawo min ayar da ta ce ai haka. To menene laifi na shiga motar da shugaban ƙasa yake shiga irinta? Matuƙar na samo kayana ta hanyar halal. In kuma ka san motar da nake hawa wacce na samo ta hanyar haram, fito ka gaya wa duniya ga motar, ga hanyar haramun da na samo ta. In ba haka ba, tsinannen Allah ta'ala munafurci ya ƙara tabbata a kanka. Talauci hauka ne. Suna sa manya-manyan riguna. Mun saka baƙin ciki ya kashe ka. Mun saka baƙin ciki ya kashe ka. Allah ne ya rufa mana asiri, Allah ne ya ba mu da kuɗinmu muka saya, muka ɗinka. Idan kai Allah ya jarrabe ka da talauci, kana tafi a koɗe, ɗan tsuburburi kamar iska za ta ture ka saboda baƙin talauci da bala'i. To Allah bai ɗora mun in yi koyi da kai ba, ni da Allah ya rufa wa asiri. Sannan da Allah bari in tambaye ka, da kace muna shiga irin motar da shugaban ƙasa ke shiga, idan shugaban ƙasa ya shiga motarsa ina zai je? Harkokin shi. Kabiru Gombe idan ya shiga motarsa ina zai je? Ba ku an samu ba. Wa'azi zan je da da'awa. Idan kai har da gaske mutumin kirki ne da ka damu da addini, ba ɗan iska ne ɗan tasha ba, ba ɗan bariki ba, haihuwar tsaye. Gaya mun, da wanda zai shiga mota ya tafi harkokin shi, da wanda zai shiga mota ya tafi isar da saƙon Allah, wa cikin su ya fi buƙatar mota? Motar wa tafi albarka? Yanzu nake gaya muku sintirin da muka zagaya muka dawo, In ba mota mai ƙarfi mun isa mu hawa wa'annan duwatsu? Kwanaki mun tashi kwanaki, na tashi daga Gombe na je Adamawa, na samu shugaba, su bala Abdulbasir sun riga sun wuce. Muka nausa Jalingo, aka yi wa'azi, muka kama hanyar Mambila. Wannan dutsen sai da muka yi tafiyar sama da kilomita 70 a saman dutse. Muka je wani gari Nguroje, daga nan muka haura wani gari Mayo Daga. Ba neman aure muka je ba ko neman kuɗi, mun je muka yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mun sake tashi, mun sake komawa daga Nguroje, maimakon mai Mayo Daga sai muka rufi Gyambu. Ana sanyi na bala'i. Bayan Allah sun tsallako boda da Kamaru da waɗanda ke nan Najeriya. Aka yi wa'azi har zuwa tsakar dare. Washe gari, banda Allah ba wanda ya san adadin matan da suka taru daga ƙauyukan Najeriya da Kamaru. Aka yi musu wa'azi, aka karantar da su addini. Sannan muka gangaro muka dawo Jalingo, aka kwana. Sannan muka gangaro muka zo Adamawa, muka aje shugaba. Sannan na wuce Gombe, daga Gombe na wuce Kano. Ga faɗa man, in ban da jib mai ƙarfi wacce za ta iya hau wannan dutse, ya za a hau shi? Ko an ce maka motocinmu motocin kai mata anguwa ne? Ko kai da baka da aikin yi, dan iskan gari, dan tasha kake zaune, abinda kawai ka sani ana yi da mota shine kwalliya, ba da'awa ba. Ka ɗauka mu ma motocin mu irin waɗannan motocin ne? Kwanaki mun tashi, na tashi daga Gombe na samu shugaban Adamawa, muka wuce Wura Ɓokki, bodan Najeriya da Kamaru, muka tsallaka za mu tafi har ƙasar Ngaoundéré. Ba mu shiga Ngaoundéré ba sai 12 dare. Mun samu ɗan adam, Allah kaɗai ya san iyakar waɗanda suke jiran mu. Sai da muka yi kwana 3 dare da rana wa'azi ake yi. Washe gari da za mu dawo, mun taso tun ƙarfe 7 na safe. Wallahi tahiya muke yi ta fitar arziki, ba mu shigo Yola ba sai ƙarfe 7 na magariba, awa 12 ana tafiya ta fita arziki. Muna isowa masallacin Dubeli, matasa an cika kamar masallacin zai tsage, ana jiran mu zuwa ci gaba da aiki. Aka yi wa'azi, washe gari aka yi wa'azin mata a makarantar Agga. Daga nan muka sake tasowa. Wai irin wannan tafiyar da za mu kewaye duniya a lokaci ɗaya, ya za a yi ta in babu motoci masu kwari da za a tafi da su? Saboda mu je mu isar da saƙon Allah. Wai amma wai malami ne akan mimbari, manyan motoci suke shiga irin wanda shugaban kasa ba Kabiru Gombe faɗa Abdullahi Balalau, irin wanda shugaban kasa irin. Da labarin tambaye muku, wa ya haramta wa masu imani, wa ya haramta wa malamai su sa riga mai kyau? Wa ya haramta musu shiga mota mai kyau? Wa ya haramta musu su gina gida mai kyau? Wa ya haramta musu su ci abinci mai kyau? Wa ya haramta musu su auri mace mai kyau? Kai, idan kai jahili ne, saurari Alkur'ani mai girma. Allah tambaya yake, qul man harrama zinata Allahi allati
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Tambaye su.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kun ga musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tambaye su man harrama zinatallah, wa ya haramta kawa ta Ubangiji, allati akhraja li ibadihi, wacce Allah ya fitar domin amfanin bayinsa. Wa ya haramta? Allah na tambaya, wa ya haramta shiga mota mai kyau? Wa ya haramta sa riga mai kyau?
'Yan siyasa ne suke amfani da su. A ce to ka gani yanzu su suna son jikin gwamnati, kalli rigunan da suke sakawa. Dama shi kuma ga baka hasada, talauci kamar zai kashe matsiyaci. Ya ce ƙwarai da gaske duk sanda suka wuce. Kalli rigar da suke sakawa, ku shi ke don an bakku, kuma lokacin ku ya zo, ku tashi ku yi magana. In muka gama gwamnati za mu jajjawo irin ku kuma a kakkafa daga nan sai Allah ya sa a kafe. Allah na tambaya, gida mai kyau, riga mai kyau, mota mai kyau, waya mai tsada, agogo mai kyau, abinci mai daɗi, amarya kalar gari. Allah ya ce tambaya yake, waye sai haramun ne, waye haramta? Kai ɗan tasha, waye haramta? Waye haramta? Na ce muku matsalar in za su turo sai su turo banza. In ka mai martani dama banza ne, dama banza ne. In ka ƙyale shi ka ƙyale banza, in ka ji haushin shi ka ji haushin banza, shi ma haushin kanshi yake ji. To ya zaka yi da shi? Shi yasa na sai muku yana magana ba don shi ba, don waɗanda suka turo shi su gane kifi na kallon ka mai jarko ba. Kuma wallahi bari mu tashi mu fara magana, abinda muke jira Allah ya mana muwafaka akan me za mu yi. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu in ba su da ansa, hiya da gida mai kyau, hiya da mota mai kyau, hiya da riga mai kyau, hiya da miya mai ɗan karen daɗi, hiya da agogo mai kyau, hiya da waya mai kyau, hiya da amarya san kowa ƙin wanda ya rasa, ga tauhidi, ga tajadidi, ga arba'u da hadisi. Duka wayannan Allah ya ce lillazina amanu fil hayatid dunya, a nan duniyar ma dan masu imani ne in ji Allah ya sa da yi su. In kaga gida mai kyau dan mai imani Allah ya yi shi. In kaga mota mai kyau dan mai imani Allah ya ba da iko aka kera ta. In kaga agogo mai kyau dan mai imani Allah ya ba da iko aka kera ta, in ji Allah. In ka je miya mai dan karan daɗi dan mai imani Allah ya sa aka sarrafa ta. Bakin ciki sai kashe ka. In kaga galle ne yarinya ga tajawidi, ga hijabi, ga Qur'ani, ga tilawa, dan mai imani Allah ya halice ta. Qul hiya lil ladina amanu. Ran da kake jira wai ka ga mu cikin kaskanci da talauci da wulakanci, to yanzu kai ban da sakarci, mu da muke sa ran mun je lahira Allah ya ba mu aljanna, mu da muke roƙon Allah ya ba mu aljanna, duk abin da ke duniyar nan yayi kama da jin daɗin aljanna. Wai mai sa ran zai samu aljanna a lahira da kake jin haushi ya shiga mota? Mai sa ran zai shiga aljanna kake jin haushi ya sa riga mai kyau? Ka ba san me kake yi kuwa? Da kun san halin malamai hankali, riga sai an ba shi kyauta, sai Alhaji hannun rigarsa duk agogo ya cinye nan, gwiwar ya cinye nan, sai ya ce wannan fa ta iso layin su malam, sai a ce a je a kai mashi. Shi ko malam a kai mashi, ya ce Allah ya saka da alheri, ya kai wa tela a face nan, a gyara nan, a gyara nan. Ran juma'a in ya sako Alhaji yana zaune cikin fada, malam ya zo ya gaisuwa, sai ya wuce Alhaji tunzire dariya, ya ce na yi mamaki sanda na ba ma da rigar nan ban ɗauka zai iya ɗauke ta ba, kaga yadda ya ɗauke ta tsaf. Kai malam an kawo ba riga da daddare ka ɗauka ba wanda ya sani. Allah kar ka jarrabe mu da irin wannan rayuwa. Da fa ko aure za a ba da, Yarinya sai an ga wata yan musaka musaka, yan gurguwa gurguwa, tana tafiya tana haka, tana upside, tana up and down. Sai a ce a wannan ai ta malamai ce, ta Allah ya isa. Saurara ka ji. Idan baka sani baka sani, mu ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. In baka sani baka je ka tambaya ka ji. Mu ba zaune gari banza ba ne, ba 'yan Allah ya baku mu samu ba ne, muna da sana'a. Rigunan da kaga muna ɗinkawa sana'a muke yi. Gidajen da kaga muna ginawa sana'a muke yi. Je Gombe ka bincika in baka sani ba. Je nemi sakatare na Ibrahim Baba Suleiman, director social media. A Gombe kawai a kowane wata ina biyan ma'aikaci albashi sama da ma'aikaci 200 wa'inda nake biya albashi, a ƙarƙashi na suke cin abinci, sama da ma'aikaci 200. Ba maganar shugaba Bala Lau ake ba. Ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. Islam ya yarda da kowa zai yi sana'a ya nemi abin da zai ci, mu ma mu yi mu nemi abin da za mu ci. Wannan na haska maka kaɗan ne, ba sana'a ɗaya ko biyu muke yi ba, ba uku ba. Kai ɗan tsumburburi, kai ne kake zaman banza, zaman kashe wando. Shi yasa da kaga malami da mota, abin da za ka yi tunanin ruwa shi akwai mamu ya sayar. Da kaga malami da riga, abin da za ka yi tunanin shi kenan ya je ya sayar da jama'a ya samu riga, saboda kai ɗan zaman kashe wando ne. To ba haka muke ba. Sannan maganar da ka faɗa cewa wai mun rubuta estimate na ƙarya mun kai wa Atiku Abubakar mai girma Wazirin Adamawa wai don ya ba da kuɗi, ƙarya kake yi. Tun da muka zo duniya ba mu taɓa rubuta layi ɗaya wa mai girma Wazirin Adamawa don ya ɗauki kuɗi ya ba mu ba, ba mu taɓa ba. In ka ce mun taɓa, ka kawo takardar. In ka ce mu ko ba za ka gwada mana ba, za ka gwada wa kotu. Kotu za ta sa ka nemo takardar. Sannan estimate ɗin na me? Mun rubuta Wazirin Adamawa estimate na me? Me za mu yi mishi da muka rubuta estimate ɗin don a ba mu? Na me estimate ɗin? Ni na san wallahi ba a bakin Wazirin Adamawa ka ji wannan magana ba. Wallahi Wazirin Adamawa ba zai faɗa ba, don ya san ba a yi wannan ba. Wanda ya ɗauke ka kwangila shi ya baka labari. Kai ko baka san ɗan iska ne ɗan uwanka ba, ka kama ka riƙe. Ka zo ka hau kan mimbari, kuma kai da kana cewa wannan mimbarin Annabi Muhammadu ne, kana faɗan magana akan mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya da in akwai kawo shi, inda ba ƙasa ake gardamar kokuwa. Kawo munafiki, kawo idan akwai. Ƙarya ne, mun wuce nan. Kai baka ma san mu suwaye ba, kai baka san mu suwaye ba. Da ka san mu suwaye ne, wannan haukan ma da ba za ka yi shi ba. Magana ka ta mun je wajen Tinubu mun ci kuɗi a wajen Tinubu, don Allah zo ka gaya mana kuɗin da Tinubu ya ba mu. Zo gwada mana kuɗin da Tinubu ya ba mu. Na san Tinubu ya zo taron buɗe masallacinmu, taron buɗe masallacinmu ran da suka zo da shugaban ƙasa, ya zo taron buɗe masallacinmu. Da wuya a ce an yi wata ɗaya ko wata biyu bai zo masallacinmu ya yi sallah ba.
In bai zo ba za ka ga kashin mataimakinsa ya zo ya yi sallah. Amma je ka bincika, in suka zo suka yi sallah, faɗi kwandalar da suke ajewa in za su tafi. Faɗi kwandalar da suke ajewa. Faɗi kwandalar. Ƙara ma shi Tinubu zai ce aikin masallacinmu ya ba da gudunmuwa, amma nan ma sai da aikin ya zo ƙarshe. Ita ma bata taka kara ta karya ba. Kuma ba mu ya ba ba, gudunmuwar masallaci ce baya. Sai dai ko kwandala ka ɗauka ka bamu, za mu gaya wa duniya ka ba da. Wanda bai ba da ba, ban ce bai ba da ba. To faɗa mana wajen wane ne muka je neman kuɗi? Wajen wa? Ta ina? Duk aikace-aikacen da muka yi nan, na'am, launching da muka yi na gina university, Tinubu ya aika da gudunmuwar naira miliyan 10. Abin da ground breaking na gina university. Amma sanda ya ba mu miliyan 10, akwai mutumin da a wurin ya ba mu miliyan 500. Kenan idan akwai wanda za mu biya wa buƙata saboda kuɗi, wanda ya ba da gudunmuwar miliyan 10 wa university za mu ba, ko wanda ya ba da miliyan 500? To wanda ya ba da miliyan 500 ɗin ba ma ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ne. Abin da ya sa kuka ji ina gaya muku wannan magana, na fara haska muku tun yanzu, ba karewa za ta yi ba, gobe ma wani zai fito. Wallahi kowa muna jiransa, ga fili ga mai doki. Duk abin da ka sani a kanmu, fito ka faɗa wa duniya. In ka rufa mana asiri, Allah ya isa. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta wa'azi, ƙungiya ce ta da'awa, kuma duk ɗan Izala ya san me ake a Izala. Ai ba Sheikh Bala Lau ne shugaban Izala na farko ba, ko shi ne? Kamin shi ya yi shugabanni a baya ko ba yi su ba? Ci gaban da shugaba Bala Lau ya kawo ƙungiyar Izala, wa ya kawo 1 bisa 10 sa a shugabannin baya? Waye? Ai wannan roƙe-roƙen da kake hange, Sheikh Bala Lau shi ya kawo ƙarshen sa a ƙungiyar Izala. Wai sai gashi wai mun haɗu da Ibrahim Ɗahiru Bauchi a Makka saboda neman duniya. An je wajen ƙaura gwamnan Bauchi. Ka ji wawa, hoto ne ya gani a social media. Ga ƙaura gwamnan Bauchi, ga shugaba Bala Lau, ga ni, ga Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi, Adarama Nasiru Gwandu yana wurin, da wasu mutane da yawa. Hoton da ya gani shine hujjarsa. Ga mu mun je mun haɗu da Ibrahim Ɗahiru Bauchi bayan na zazzagi babansa, amma mun tafi wajen ƙaura neman kuɗi. Ai shi ƙaura gwamnan Bauchi yana nan da ransa, bai mutu ba. Ba mu muka je inda yake ba, shi ne ya taso ya zo inda muke. Nan inda ka gani shemar Sheikh Abdullahi Bala Lau ce da Kabiru Gombe. Ɗakinmu ne wurin. Mai girma ƙauren Bauchi duk sanda ya je aikin hajji, in mun je Mina, sai ya baro shemarsa ya ɗebo tawaga sai ya zo ya gaida shugaba saboda girmamawa. Wallahi shugaba bai taɓa tashi ya taka inda shemarsa take ba, ba zai bari ba. Zai ce ku malamanmu ne, dole mu girmama ku. Ni zan taso da jama'a ta yanzu. Kuma in ya zo ya zauna ya fira kwana 2 da za mu yi a Mina, in Allah ya yarda zai zo sau ɗaya ko ya zo sau biyu. Ya kake so bai iya zo mu kore shi? Dan kai ne dan tasha. Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi, har da bambance-bambancen fahimta da muke da su da 'yan ɗariƙu da sauransu a Najeriya, A Najeriya kuma akwai baƙaƙen arna da muke zama tare da su. Ƙarya nake? Akwai matsalar da za ta taso, ko mun ƙi ko mun so, sai mun haɗu da su mu magance matsalar da wayannan baƙaƙen za su ƙirƙiro mana. Bayan mun gama sallama su, sannan kowa ya gane gidan uban shi. Amma dole ne, bamu da zaɓin wannan. Wannan laifi ne? Shi Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi shi ya taso ya kawo shugaba ziyara. Shi ya taso ya zo. Da ya kawo shugaba ziyara kuma ya ce, shugaba, kai nake so ka sama mun ɗaki a nan tent A nake so in zauna. Shugaba ya tada Alaramma Nasiru Gwandu da ɗansa, babban ɗansa, dan ɗan yayansa ne, Abbas, da Ibrahim Baba Suleiman, ya ce maza ku je ku duba mun duk ɗaki da ake da shi empty a nan. Yanzu Alaramma ya ce har suke ƙarfe 1:30 suna neman ɗaki kafin su samu. Shema Amina na dare sannan aka zo aka kai shi, ya ce shugaba na gode. Wannan abu da ya gaya wa shugaba, girmama shugaba ya ko wulakanta shugaba ya? Shi shugaba da ya ji daɗi ya sa aka ba shi masauki, girmama shi ya ko wulakanta shi? Yanzu a wannan abin da aka yi, abin ban sha'awa ne ko abin kyama ne aka yi? To amma wannan ɗan tsumburburin maƙiyin Allah da manzo, saboda buƙatar iyayen 'yan siyasa sun bai da shi sakarai, ya zo yana magana akan abin da bai ma san me aka yi ba. Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi yana nan da je ka tambaye shi gaji. Shi ya kawo shugaba ziyara shi masa ko mu ne muka je? Gwamnan Bauchi yana nan da ransa, je tambaye shi gaji. Shi ya kawo shugaba ziyara ko shugaba ne ya je inda yake? Kai ka san wa ake cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau? An ce maka sauran yunwa na irin ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana so yi wa bawa ni'ima ya ga alamun ni'imar a jikinsa. Bari in tambaye ka da Allah, riguna da muke ta ɗinkawa, yau gani da sabuwar riga, an jima ka gani da wata, gobe ka gani da wata, idan tara su nake akwai ɗakin da zai iya ɗauke riguna na a shekara? Ya ake da su? Wuta muke sawa mu ƙona? Wallahi bayin Allah muke ba sadaka. Ban yi sadaka da riga ba, yi sadaka riga 100 a shekara. Bayin Allah kuma nake baiwa, saboda Allah ya bani ikon da zan yi. Kai kuma dan busasshe, ci gaba da zama da ƴan jallabiyar. Allah ya barka haka har zuwa ranar tashin alkiyama. Idan kai malamin hadisi ne, je ka karanta kissar Amirul Muminina fil hadis Al-Hafiz. Wane ne Al-Hafiz a wajen malaman hadisi? Shine Ibn Hajar Al-Asqalani. Je ka karanta Kitabul Ilm na Shehu Malami Ibn Usaymin, Ibn Taymiyyah wannan zamanin. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ya kawo kissar Ibn Hajar sanda yake alƙali, in zai je kotu, mota da tafi kowace tsada sai sarakuna suke hawa a lokacin, shine a yi amalanke a sa dawakai guda biyu su riƙe jan amalanken, a ɗaura kujera a sa lema ya zauna a kai. Ita ce mota fi kowace tsada, ita yake hawa. Idan zai je ofis, shigar da yake in ka kalle shi dole baka shawa. Sun ci abinci, sun yi kiba, sun yi tumbi, ita bushewa daga har zuwa ran tashin alkiyama. Amma idan ka ga mun ci haramun, kira muka mana wa'azi. Muna da wannan haƙƙin. Sai wani bai hude, irin hude ta bai hudan ɗan black market ne, Kun san ɗan black market kuma ko yanzu ya riga sa dukun dukun ko? To ta nan yake zuwa ya wuce. Kawai wannan bai hude da Ibn Hajar ya zo zai wuce sai tare shi. Da suka gaisa ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Dan busasshe saurara ka ce. Ba malamin Allah ba ne. Ibn Hajar ya ce a saboda me kace ni ba malamin Allah ba ne? Ya ce to sai dai annabi ku yayi ƙarya. Ya ce annabi mu baya ƙarya. Ya ce to annabin ku ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mai imani ne, aljanna kafiri. Kai ka ce ga ka mai imani, maimakon mu ganka a kurkuku kana hawa abun hawa irin na sarakuna, kana sa riga irin ta sarakuna, kana cin abinci mai kyau, kayi bulbul. Ni kuma lokacin mun dan wuta, maimakon a gani aljanna da ƙyar nake karyawa. Ibn Hajar ya ce a annabi gaskiya faɗa, kai ne baka fahimci hadisin ba. Ya ce menene ma'ana hadisin? Ya ce kaga duk jin daɗin da nake, ya ce eh. Ya ce an kwatanta da jin daɗin da Allah zai bani a aljanna, to yanzu kamar gidan kurkuku nake. Sai an je aljanna kaga ikon Allah. Kai kuma haka duk ƙauye nan da kake sha? Ya ce eh. Ya ce an kwatanta da babba kaka da za a yi wutar jahannama, to yanzu a aljanna kake, jira ka mutu nan za ka ga wutar. Yana fari wanda ya kama hanya ya wuce. Munafikin Allah, kaga wannan jin daɗin da muke yi, in an kwatanta da abin da Allah zai ba mu a lahira in Allah ya karɓi aikin mu, yanzu kamar muna zaune a gidan kurkuku ne. Kai kuma dan busasshe, kaga wahalar nan da kake sha da wanda baka hasana taka, in an kwatanta da azabar da Allah zai maka in baka tuba ba, to yanzu cikin aljanna kake daɗi kake ji. Dan busasshe jira sai an danna ka a kabari. In kai malamin fiqh ne, je ka duba rayuwar Imam Malik. Wa ya gaya maka duk malamai talakawa ne? Wa ya gaya maka har a cikin annabawa akwai masu arziki? Har a cikin annabawa akwai sarakuna. Amma idan kaga mun sauka hanya, mun je mun bi wata hanya da Allah ya haramta, za mu nemi duniya, kana da haƙƙin kai mana nasiha. Amma kar ka tuhume mu don mu muka ji daɗi da abin da baka san ya haka muka samu shi ba. Idan ka yi haka ka fita daga hurumin ka, baka da wannan yanci. Kasa na ɗaya, ku jira na biyu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Sai Allah zai musu yin sai aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sai Allah zai ƙara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Fasil